Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Staff Technology. Kamar kullum, sana Masabiya Kuf. Darasin namu na yau za mu yi magana akan yadda ake seta drivers na CM2. A wancan satin da ya wuce mun yi magana akan yadda ake seta wannan shi asalin card reader ɗin naka kenan. To a wannan lokacin insha Allah za mu yi magana akan yadda ake seta drivers. Saboda haka ga link ɗin drivers ɗin a cikin description. Ko da baka da CM2 zaka iya sauke su a yanzu, amma ina a shawara ta shine ka bari ka mallaki CM2 ɗinka ka sauke wannan drivers ɗin, saboda idan ka ɗauko su zuwa gaba za a iya yin updating kaga babu wasu a gurin. Saboda haka abin da zaka yi da shine kawai ka bari lokacin da Allah ya saka CM2 ɗin ka sauke su. Kawai dai gashi na riga na yi bidiyon da na ajiye muku drivers ɗin. Duk lokacin da aka cika CM2 ɗinka kawai sai dai ka zo ka download ɗin su. Saboda haka yanzu dai wannan bidiyon zai zama kamar ajiya ne. Misali, duk lokacin da aka cika mallaki CM2 ɗinka baka da sauran fargaba, kawai zaka zo ka sauke drivers ɗin anan. Wayannan su ne drivers na CM2 wanda ya kamata a ce ka fara install ɗin su. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, za mu je cikin bidiyon namu kai tsaye.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Yawa, to kamar da muka magana a wancan lokacin, mun a darasi na farko mun koyar da ake install dongle manager. To insha Allah a darasi na biyu zamu koyar da ake install na CM2 drivers. Kamar da kuke kallo, wannan su ake kira wannan CM2 drivers, wato wanda za a ce sai da su CM2 ɗinka zai aiki. In kana so komai naka ya dinga tafiya normal, to dole sai ka sa wannan drivers ɗin. Saboda haka za mu zo mu fara koyar da ku setup ɗin insha Allah yanzu. Allah, abin da zaka yi a nan gurin shine zaka fara da Android, wannan drivers Android USB for Microsoft, kamar da kuke kallo, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, to a ciki zai nuna maka wannan ZTE drivers kamar da kuke kallo. Wannan shine ZTE drivers, kuna kallon sa ko? To abin da haka a nan gurin shine sai ka taba kamar ZTE drivers, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, to zai sace kamar da kuke kallo, sai ka dan jira shi kaɗan misali. To anan zai ce da kai user account control. Kasance muna tutorial ne sa za ku ga ya baki, sai ka taba kama yes a nan gurin, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, ya tambaye ka kalmar English, sai ka taba kamar English, sai ka taba OK kamar haka. Bacin ka taba kamar OK, ya tambaye ka, sai ka ce da shi next, sai ka taba kamar haka, ka sake taba kamar next, ka sake taba kamar next, ka sake taba kamar next a wannan kamar da kuke kallo. To sai ka jira sai install kamar da kuke kallo. To alhamdulillah bi alamin, yanzu gashi ya ce da mu wannan, ya ce da mu finish. Wannan gurin ya ce da kai view readme din da sauransu, suka zo suka cire tick din, suka taba kamar haka, suka taba kamar finish, suka taba kamar OK. To kun ga misali yanzu mun gama da wannan ZTE driver, sai mu kuma sai mu katse kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, bacin ka shigo, to wannan shine drivers na biyu da zamu fara setawa, kuna kallon sa. Wannan shine drivers na biyu da zamu seta, drivers Android Win USB ADB, kuna kallon sa ko? To na san gaskiya wannan yana da wahalar seti. Idan muka ci zamu tsaya zaman seta, gaskiya zai bata mana lokaci, saboda dukan ku ba kowa ke, saboda in an ce za a install ɗin gaskiya zai ɗauki dogon lokaci ne shi. To amma saboda mu sauƙa muku abun, da shi da wannan Universal ADB drivers ɗin nan tafiyar su ɗaya. Saboda haka na saka muku wannan Universal ADB driver a madadin sa. Abin da sa da ban yi magana akan sa ba, amma na san mutane da yawa in sun je sun yi download drivers ɗin za su iya cewa ban yi magana akan wannan driver ɗin ba. To gaskiya yana da wahala installer, amma duk aikin su ɗaya da wannan. Da wannan shi ake yayi, daga baya sai aka zo aka wannan saboda sauƙaƙa mutane. To yanzu dai wannan shine Universal ADB driver. In ka saita shi, shine zauna a madadin wannan. Saboda haka sai ka taɓa Universal ADB driver kamar haka. Bayan ka taɓa shi, zai ce da kai Universal ADB driver setup ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan kuma daman can kana da TCS driver pack na saka shi a ciki, to in ka yi install ADB, to shikenan ma normal, ba sai ka sa wannan din ba. Daman shi amfanin ADB driver saboda idan za ka yi aiki na abin da shafi wannan MTP, ko za ka yi aiki na abin da shafi ɓangaren fast boot, ko za ka yi aiki na abin da shafi ADB da sauransu, kamar a cewa tana kuna kamata aiki, to shine amfanin sa. Suka taɓa gunda aka ce da kai next ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to an ce wannan misali kamar wa aiki ake da kwamfutar taka. Idan kai kaɗai kake aiki da kwamfuta ka, suka sa just me ɗin nan. Idan kuma kuna da yawa masu aiki da kwamfuta, kamar kana da yara a shagonka, suka sa everyone ɗin nan, suka taɓa kamar haka, suka taɓa kamar next kamar haka. Bacin ka taɓa, suka zo na ce da kai next, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to gashin tana cewa installing Universal ADB driver, ta ce da kai please wait, ga tana searching, to suka jira ta kammala. To ana za ta tambaye ka ce user account control, suka ce ita, suka taba mata kalmar yes, suka taba kamar haka. To za ta tambaye ka ce da kai Windows can't verify the publisher this driver software.
To sai ka ce da ita install this driver software anyway, suka taba kamar haka. To gashi nan ta ce da kai installation complete, ga ta gaya maka. To ADB driver din yanzu ga gama hawa. Kuna ji ko na gaya muku wannan ADB driver din na samu ku shi a madadin wannan drivers Android Win USB ADB din kamar da kuke kallo. Wannan yana da wahalar sawa. Idan muka ce za mu sa, sai mun kuma da can ɓangaren abin da ya shafi device manager, sai mun je mun shiga ta device manager sannan za mu sa shi a cikin nan gurin. To shiga ta device manager wannan kace zaka koya masa tunan din, gaskiya ilimin zai faɗi, shi sa muka sauka muku. Ba shi ka gama sa, suka zo wanda aka ce da kai LG United, wannan United din, suka taba shi kamar haka, suka taba kamar LG United driver kamar haka, suka taba shi. Bayan ka taba shi, za ta sashin kamar haka, za ta ce da kai user account control, za ta tambaye ka, ka ce ta yes, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, ta ce da kai choose a setup language, misali kamar ka zaɓi yaren ka kenan. To mun zaɓi United States saboda mu yan Najeriya ne, Turanci muke yi, sai mu taɓa kamar next kamar haka. Bayan ka taɓa, ta ce da kai next, sai ka taɓa kamar haka. To alhamdulillah bi alamin, ga ta gama ta ce da mu LG mobile driver install successfully, ga ta gama mana, sai ka taɓa kamar OK. To sai ka katse kamar haka. To sai mu je drivers na gaba, shine drivers MTK, kuna kallon sa ko? Sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi a ciki, shi ma zai watsu maka shi ma folder sa, sai ka taba kamar drivers MTK kamar haka. To a nan gunda na ga muku a kwanakin ba, a darasin farko da muka magana, mun sa dongle manager, mun sa password din mu 1234567H. To saboda haka a nan ma shine sai ka sa 1234567H shine password ɗinka, sai ka taba kamar OK kamar haka. Bayan ka taba, ya sace kamar da kake kallo. To a nan zai tambaye ka ya ce da ka user account control, zai watsu maka wani tambayi, sai ka taba kamar yes a gurin, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, to ga wata kibiya an ce da kai n nan, sai ka taba ta kamar haka. Idan ka taba, ga can kana kallo ina installing. To a nan zai ce da kai all your trust software from Qualcomm Technology, suka taba kamar haka, suka taba kamar install. To bayan ka taba, gashi ya ce da kai wannan gurin F ɗin nan, suka taba gurin da aka ce F ɗin nan, suka taba kamar haka. To bayan ka taba, to yanzu mun gama sa wannan, za ku ga a can gurin ya ce da mu Qualcomm, to amma ba Qualcomm ba ne, MTK ne. Suka taba shi kai haka, suka zo na ce da kai wannan MTK SP ma, suka zo suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba na ya tambaye ka password, suka ce 1234567H, kuna kallo ko? Suka taba kama OK kamar haka. Bayan ka taba, ya ce da kai MTK all in one, suka taba shi kai double click akan sa. Anan gwamnati tambaye ka user account control ɗin, suka ce da kama yes, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, to a nan gwamnati da kai MediaTek SP driver, suka taba kama next kamar haka, suka sake taba kama install kamar yadda kuke kallo. To ya ce da kai wannan remove USB wannan device space, ya ce continue, ya ce da shi yes, sai ka taba kamar haka. To za ku ga a nan gun, za ku ga zai dogon abu kamar da kuke kallo kamar haka. Gashi za ku ga yana ta faman sace, ina zano abubuwa. An kallo ko? Yanzu gashi na gama on install din drivers masu kyau, marasa kyau ko yana install din masu kyau, kuna kallo ko? To a nan gun zai tambaye ka ce da kai, sai ka ce da shi install this driver software anyway, sai ka taba kamar haka. Sai ka sake taba a karo na biyu. To gashi ya ce da kai please restart the computer. To saboda mu yanzu muna aiki, ba za mu ce da shi za mu restart ba, sai mu katse mu kamar haka, saboda gaskiya yanzu aiki muke, ba ma so ya katse mana, sai mu ce finish. Amma kai ya zama dole ka taba OK saboda ana so ka restart ɗin computer ka ne. Bacin mun gama, sai mu zo mu taba, sai mu kuma baya kamar haka. Yanzu mun gama da MTK SP, sai mu da kan gunda aka ce Qualcomm MTK ɗin nan, kuna kallon sa ko Qcom MTK, sai mu taba shi kamar haka. Bacin mun taba shi, to a nan da kamar da aka saba, zaka sa password ɗinka, zaka sa 1 2 3 4 5 6 7 8, sai ka sa kamar haka. Bayan ka taba shi, ka saka kamar OK. To bacin ya buɗe maka, sai ka zo gunda aka ce da kai drivers Qcom MTK 3, sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, to zai sa kamar da ke kallo, zai ce da kai user account control, suka zaɓi kamar yes, sai ka taba kamar haka. Bayan ka taba, zai watsa maka wannan gurare kamar haka. To wannan gashi wani mai IAO ɗin nan, suka taba shi kamar haka.
To bayan ka taɓa shi, zai tambaye ka, shi ka ce da shi all store software from Google off da sauransu, suka taɓa kamar install, suka taɓa kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu gashi wannan ɗin mai hau. To a nan gurin za ga maka rubutu kamar haka, ya ce da kai a nan gurin, ya ce da kai restart computer ne. To sai ka zaɓi wannan biyun. To shi ma ya zama wajibi gare ka, ni zan zaɓi wannan biyun, amma kai tunda kai ne ya zama wajibi gare ka ka zaɓi wannan farko ɗin, suka taɓa wannan gun da aka ce da kai F. To saboda haka ni yanzu ba su restart ɗin computer ta, tunda yanzu aiki nake muku na tutorial, ina ce zan yi restarting aiki na waje kaɗai. Sai mu taɓa wannan kamar no ɗin, sai mu taɓa kamar haka, kamar haka. To mun gama da install na drivers na biyu kenan. Sai mu da ɓangaren, kun ga wannan akwai QCOM 3.0.7. To mun gama 3.0.7, za mu 3.0.8, sai mu taɓa shi kamar haka, mai double click. Bayan mun yi double click, zai tambaye mu kamar da ya saba. To password ɗin namu kamar da muka saba shine 1 2 3 4 5 6 7 8, kun gani ko? Sai mu taɓa kama OK, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa kama OK, gashi ya zo, sai mu sake taɓa kamar haka. To bayan mun taɓa da ka user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to anan zai tambaye ka me AIO ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka, kamar da muke kallo, kamar da muka wancan driver ɗin shi ma. To alhamdulillah rabbil alamin, anan shi ma ya sake tambayar ka, suka taɓa kama wannan, suka zaɓi na farkon nan, suka taɓa kama F. Idan ka taɓa, kwamfutar taka za ta restart, za ta sake dawowa. To amma saboda ina aiki ba san sake taɓawa, sai in taɓa nan gurin, sai in taɓa nan gurin. Shikenan, tunda ni ina aiki ne ba su restarting. Yanzu suka cancel nan kamar haka. To suka zo gurin da aka ce kai driver pack CM2 MTK ɗin, kuna kallon sa, suka taɓa ka double click akan sa kamar haka. Ba sun ka taɓa, ya ce da kai wannan Infinity Box nan CM2 gashin driver, suka taɓa kamar haka. Idan ka taɓa, ya tambaye ka ce da kai user account control, suka taɓa kamar yes. Bayan ka taɓa kamar yes, to ga wanda ce da kai agree ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Suka sake taɓa kamar next, suka taɓa kamar install, suka taɓa kamar haka. To yanzu gashi an driver ɗin mu na MTK ya gama hawa, suka taɓa kamar cancel kamar haka. Misali suka taɓa kamar close, suka da baya, suka sake taɓa wannan driver pack na biyu kenan, gashi nan CM2 Qualcomm, gashi nan, suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, suka zo gurin aka ce kai Infinity Box update ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Anan ma zai baka user account control, suka taɓa kamar yes, suka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, suka zo ka taɓa wannan accept terms of the license agreement ɗin, suka taɓa shi kamar haka, suka taɓa kamar next, suka taɓa kamar haka, suka install. To alhamdulillah bi alamin, driver na Qualcomm ya hau, suka cancel kamar haka. Kuna kallo ko? Suka taɓa kama close, suka taɓa kamar haka, suka taɓa kama cancel. Suka sake komawa wannan ɓangaren CM2 RDA ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka. Suka taɓa kama install update, suka taɓa kamar haka. Suka taɓa kama yes, user account wannan control, suka taɓa kama yes, suka taɓa kamar haka. Nan ma suka taɓa I accept the terms of the license agreement nan, suka taɓa shi kamar haka. Wannan gurin suka taɓa kama next. Kuna kallo, suka install. To yanzu haka RD ɗin mai hau, RD ɗin mai hau kenan. Sai mu taɓa kama close, sai mu kulle kamar haka, sai mu sake kulle kamar haka. Sai mu zo gurin da aka ce da mu driver pack CM2 RKT, sai ku taɓa kamar haka. Suka taɓa kama Infinity Box, suka taɓa install. Suka sa user account control, suka taɓa kama yes, suka taɓa kamar haka. A nan ma suka zo suka taɓa kama next, ka sake taɓa kama install. Sai ka katse kamar haka. Shi ma driver ɗin na RKT ya hau, suka taɓa, suka close kamar haka. Sai ka taɓa kama close kamar haka. To wannan su ne drivers da ya kamata wannan matsayin ka na flashing ka sa ɓangaren abin da shafi kama wannan ɓangaren MC, wannan CM2 kenan. Alhamdulillah rabbil alamina, mun gama installing na driver na CM2. To insha Allah a darasi na gaban Allah da zan koya muku yadda za ku install na software ta wannan CM2, ɓangaren abin da shafi SPD da ɓangaren abin da shafi MTK da ɓangaren da shafi wannan RDA da sauransu da ɓangaren da shafi Qualcomm. Saboda haka wannan su ne drivers wanda zaka ce inda kana aikin wannan CM2 dole ka sa wannan drivers akan computer ka. In baka sa su ba, gaskiya CM2 ɗinka bai tafi inda ya kamata ba. Saboda haka
To alhamdulillah rabbi alamina, wannan shine hanyoyin da ake bi ake install na CM2 kenan, na drivers ɗinsa kenan. Ya zama gama da install na drivers na CM2. To insha Allah a darasi mai zuwa zan koya muku yadda ake seta setup ɗinsa, wato kayan ake sa kenan, abin da shafi irin su RDA da CMTK da SPD da sauransu. Ku yi haƙuri da rashin zuwan bidiyo akan lokaci. Gaskiya bidiyon manzo yana da wahala haka, ba shi sa ku ga an ɗauki lokaci ba aka ba. Na ɗan sha wahala wajen bidiyon. Ku ɗan jira ce, zan ci gaba da darasi akan wancan ɗin insha Allah.